الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. سبحانه هو الله الواحد القهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar da aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau gashi da ikon Allah za mu ɗora kamar da aka saba, wanda yau muna 2 ga wata na harko na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Mun shiga sabo shekara ta addinin Musulunci, wanda wannan wa'azi ne babba wanda kowane daga cikinmu ya kamata shi karatun ta natsu. Daga cikin shekaru na shekara guda ta ƙare, ba murna zai ta yi ba an shiga sabuwar shekara, balantana a tabarka wa juna. A kowanenmu ya tsaya ya yi ƙididdiga ayyukan da ya aikata wannan shekara da ta shuɗe, wata ɗaiɗai har wata 12, ka yi hasarar su cikin rayuwarka, sun ta ba su komowa. Ba murna ba ce za ka yi ta yi, a ka tsaya ka lisa ayyukan da ka aikata a ciki.
Ayyukan alkhairi ka roƙi Allah ya karɓa, ayyukan da kai na kurakurai ka ta roƙon gafar Ubangiji gafarta maka. Wanda wannan shi ake so ga kowane musulmi. Kuma har yana karantar da mu ashe ba a zama duniya. Shekarar nan kamar da wasa ga ta shuɗe, kuma mun shiga sabuwa yanzu, ita ma za ta zo ta ƙare. To yadda kaga shekaru suna ƙarewa, haka ne ɗayan adam suke ta ƙarewa a hankali a hankali. Haka kai yanzu ka neman ɗan adam bisa wannan ƙasa babu shi ya tahi. Ashe wannan nasiha zuwa ga musulmin duniya gaba ɗaya, wannan shekara da za ta kama mu shirya mu aikata ayyuka na alkhairi wanda Allah yake so. Shekarar ta gabata mu ta zubar da hawaye muna roƙon gafarar Ubangiji, inda mun kai daidai Allah ya karɓa mana, inda mun kai kurakurai Allah ya gafarta mana. Shi yasa kun ga da tsari na musulunci, musulunci bai karantar da wani tsari wai idan shekara ta kama a ta barka da juna, a ta murna wai an shiga sabon shekara. Kai da ya kamata ka ta kuka shekara ta tahi, inuka sun tahi, watanni sun tahi, har ma ka samu damar murna, to da ka aikata mi? To ashe lalle mu ta tuba zuwa ga Allah na abin da mun ka aikata cikin shekarar ta gabata. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala kurakuranmu a cikin shekarar ta gabata Allah ya gafarta muna, inda mun kai daidai Allah ka karɓa muna, Allah ka karɓa muna. Wannan sabon shekarar ta kama muna roƙon Allah alkhairin da ke cikinta Allah ka ba mu, sharrin da ke ciki kuma Allah ka kawar da shi daga gare mu. Wannan kuma har yau ya kamata mu gano yana daga cikin rahama ta Ubangiji. Ku diba sabon shekara idan ta kama sai ta soma da wani wata mai muhimmanci daga cikin watanni wanda ake kira shaharullahi, wata na Allah shine al-Muharram, mun shiga cikinsa. Wannan wata yana da cikin jerin watanni guda huɗu wanda Allah ya ce watanni ne masu kima, watanni ne masu alhurma, wanda ba a son jayayya da zubar da jini da ayyukan da ba su dace ba a ciki. Dukkanin watanni haka ne, amma wannan guda huɗu su ne mafi mahimmanci daga cikin watanni. Tun daga wata na 11 da ya gabata har wata na 12 ga shi da ya kare, da wannan wata na uku da ya kama, da kuma wata na bakwai na Rajab. Su ne Allah ya ce cikin watanni na shekara minha arba'atun hurum, akwai watanni masu alhurma. To ashe mu ga alhurma wannan wata, mu yi bauta ga Allah iri yadda yake so, domin mu samu wata dama daga Allah mu yi sabon aikata na alkhairi a cikinsa, sai ga mu yi kwanci ne ragowar watanni duka Allah ya taimake mu muna aikata ayyuka na alkhairi.
Na'am.
To wanda ya samu duk shekara yana yin haka to ya dace, ya dace. To muna roƙon Allah ya sanya mu cikin bayun da suke za su dace da samun rahamarsa a cikin wannan sabon shekarar ta kama. Kuma wannan wata akwai azumi wanda an ka sunnanta, azumi na Tasu'a da Ashura. Saboda wannan wata da ya kama wata ne shi ma mai tarihi, wata ne mai tarihi, saboda 10 ga wannan wata ne Allah subhanahu wata'ala ya tseratar da Annabi Musa alayhi salam da mutanansa daga sharrin Fir'auna da mutanansa. 10 ga wannan wata. Shi yasa Annabi Musa ya azumci 10 ga wannan wata domin godiya ga Ubangiji, domin jin daɗi da rahama Ubangiji da Allah ya tseratar da su. Sai aka sunnanta muna muma, ya kasance sunna ta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yana azumta wannan wata 10 gare shi. Har manzon rahama ya ce idan ma wata shekara ta kama za mu azumci 9 gare da kuma 10 gare shi. Kakin shekara ta zagayo Allah ya karɓi rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, sai zan sunna ta qaririya ga dukkan wanda Allah ya ba dama ana sai ya azumci 9 ga wannan wata da kuma 10 ga wannan wata. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da alkhairan da ake samu a cikin wannan shekara da ta kama, shari da kuma bala'i Allah ya kawar da shi akan mu.
Amin.
Na'am, wanda ya daidai da 7 ga wata na shidda ko miladiya Isa da Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wataala muna jagoranci. Na'am, muna cikin suratul Zumar. Rana ya ce mun shiga surar, mun kwana aya ta 4, yanzu da za mu tashi aya ta 5. Allah ya ce:
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
To wannan sura mai albarka, kamar da bayani ya gabata, bayan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana mana a cikin wannan sunna wa cikin wannan sura dangane da abin da ya shahi al'amarin tauhidi, kada ta Allah shi da bauta. To abu na biyu wanda take karantarwa, tana karantar da cikar kudura ta Ubangiji. Ayoyi masu karantar da kai lalle Allah shine Allah. Allah shine wanda ya kadaita da halittar komai da kake gani bisa ban ƙasa, wanda kowace halitta daga cikin halittun Ubangiji ta isa ta sa ka gano girma Allah subhanahu wataala. Kowace halitta kamar wani dalili ne na musamman mai karantar da kai girma Allah subhanahu wataala da sauran abubuwan da Allah yake caccanzawa da kuma sauran abubuwan da Allah yake abin nan yake zawwa da su saɓani yadda ka san su. To duka wannan yana daga cikin cikar kudura ta Allah subhanahu wataala. Shine Allah ya ce khalaqas samawati wal arda.
Na'am.
Allah shine wanda ya halitta sammai bakwai kuma ya halitta ƙasai bakwai bil haqqi. Allah ya halitte su ne bil haqqi domin wani dalili, shine bil haqqi. Akan dalili Allah ya halitte su, ba wai ya halitte su ba ne sammai da ƙasai batilan kamar yadda kahirai suke zato. Shi yasa Allah ce zalika zannu allazina kafaru. Zatan kahirai ne, sun zaci sammai da ƙasai da Allah ya halitte su kawai dan a hole ne, dan a shakata ne. A shi ko Allah ya halitte su ne bil haqqi, akan dalili. Wani dalili? Wanda zai karantar da kai girman Ubangiji. Dalili wanda zai karantar da kai ka samu natsuwa kai bauta ga Ubangiji. Idan ka dibi sama ka tuna da girman Ubangiji, in ka dibi ƙasa ka tuna da girman Ubangiji. To ta sanadiyar wannan ne Allah subhanahu wataala ya halitta samai da ƙasai. Allah ya ce bayan wannan wa sakhkhara shamsa wal qamar, kuma Allah ya hore a rana da wata.
يكور الليل.
Afwan, yukawwiru layla ala nahari. Allah yana lulluɓe dare akan ini, wa yukawwiru nahara ala layl, kuma yana lulluɓe ini akan dare. Yanzu kun ga da zo muna cikin ini, yanzu ga duhu, kamar Allah ya lulluɓe ini ne da mi da duhun dare, ta yanda idan alfijir ya keto subahin sahiya ta yi, to duhun nan daren nan sai Allah lulluɓe shi da mi, ya lulluɓe shi da haje ini. Shine yukawwiru layla, kamar ka ce yughshi laylan nahara. Eh, Allah na lulluɓe wa dare a cikin ini. Wannan cikin kudura ce ta Ubangiji. Da zo muna cikin ini, ina shike? Allah ya kawar da shi, ga mu yanzu cikin duhu. To ana cikin duhu kuma wasu awowi sai Allah ya tafiyar da shi ya kawo ini. To wannan me yin wannan kawai ya isa ya sa ka gano girmansa. Ba shekara ɗaya ba, shekaru tun kafa duniya da Allah yi, Allah ke gudanar da wannan. Suna Allah lati atqana kulli shay'in. Inda aiki ne na wani gwamnati ko na wani ƙasa, da sai dai labari, sai dai a baku labarin da ana shigo da dare a shayi, a shigo da ini, amma yanzu kamar da ɗai, ko ba haka ba? Amma da ya zan aikin Allah ne da'iman, kuma shi dare haka yake neman ini ko da yaushe da gaugawa, ta yanda ini shi ma yake neman dare da gaugawa, ba mai gaji a cikinsu, ba mai gaji a ce ga dare ya gaji ya kasa, ko ga ini ya gaji ya kasa. Kowane da lokacin hawa aikin shi ya sani. To wannan cika kudura shi ta Ubangiji shine yukawwiru layla ala nahar. Allah yana lulluɓe dare akan ini, wa yukawwiru nahara ala layli, kuma ya lulluɓe ini akan dare. Allah ya ce wa sakhkhara shamsa wal qamar. Allah kuma shine wanda ya hore rana da wata. Rana da wata horewa ce ta Allah, ba wai horewa ce ta wani ba. Shine ya hore muku su riƙa gudana, su riƙa caccanzawa, abin nan su riƙa caccanzawa lokaci. A horewa ce ta Allah. Rana ga lokacinta, abin nan wata shi ma ga lokacinsa. To kuma duka wannan Allah ya ce tsakanin rana da wata kullu ya jari, dukkaninsu suna gudana ne li ajalin musamman, zuwa ga lokacin da Allah ya ɗiba musu, zuwa ga lokacin da Allah ambata musu.
Yadda kun gane mu ga mu ɗayan Annabi Adam, ko ne yana kai kawo ne akan lokacin da Allah ya ɗiba mai. Duk yadda muke son ka, idan lokacin ka yi muna son ganin ka, ka taya ka kai kawon ka ya ƙare, ko ba haka ba? Duk yadda kake so na, in lokaci yayi haka ne, kowane daga cikin mu haka ne. To dukkanin bayan Allah, Allah ya sanya musu lokaci. To haka rana da wata su ma da a karantar da kai bayu ne daga cikin bayan Allah. Yadda kake bawan Allah, rana bawan Allah ce. Yadda kake bawan Allah, wata bawan Allah ne. Yadda kake tahiya akan lokacin da Allah ɗiba ma, haka su ma kullu yajri ne li ajalin musamman, dukkanin suna gudana ne akan lokacin da Allah ya ambata musu. To kuma bayan gudana da suke yi, mu yi amfani da hajar rana, mu yi amfani da hajar wata, ko ba haka ba? Bayan wannan kuma ta sanadiyar su ne muke gane lisayi, ta sanadiyar su ne. Ba dan rana da wata ba, ba mu cewa yau shekara ta musulunci ga ta ƙare. Ba dan rana da wata ba, gobe ba za mu tashi ba mu ce yau muna ini kaza, balantana mu ce yau muna dare kaza. Ta sanadiyar rana da wata ne. Lita'lamu adada sinina wal hisab, domin kusan adadin shekaru da kuma lisayin da kuke yi, ta sanadiyar su ne. Duk abin da kuke yi akan lokuta, lokaci kaza, idan rana kaza ta yi ayi kaza, ta sanadiyar rana da wata ne da Allah hore mu. To kaga in ba Allah wa iya, kuma babu rana za a cewa ga rana kuna neman ta babu ta, ko ga watan babu shi, ko a ce ai ga can ina saboda ba ku bai fakcir ba, ga can Allah ya riƙe ranarsa ko ya riƙe watansa. Ta gani duka wannan rahama ce ta Ubangiji. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. To shine Allah ce kullu yajri li ajalin musamma, dukkanin suna gudana ne zuwa ga lokacin da Allah ya ambata musu. Ala, ku saurara, sai da Allah ya ka harfa tambaye. Ala, ku saurara inji Allah, huwal aziz, Allah shine mabuwayi. Shi yasa kuke ganin kullun yanda ya saba Allah yana yi, saboda aiki ne na mabuwayi. Yalla mun fahimta, aiki ne na gagara koyo, ba wani wanda iya. To shi da Allah ya ce wannan ku sani aiki ne na Allah al-aziz mabuwayi, al-ghafur mai gafara. Allah ka gafarta mana. Na'am.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون.
Allah ya ce khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku, asalin halitta ku min nafsin wahida, daga rai guda ne, daga rai guda ne cilo, shine rai ta Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ce thumma ja'ala minha zawjaha, sai wannan rai Allah sai ya mai matarsa. Kenan daga gare shi an ka ɗebi matarsa, daga haƙarƙarinsa, daga awazunsa, awaza mafi lankwasa ita ce awaza ta sama. To daga wannan awaza Allah ya halitta Hawwa'u daga awaza ta Annabi Adam alayhi salam. Shi yasa Allah yake cewa wa khalaqa minha zawjaha, daga gare shi ne aka ɗibi matarsa. Wani wuri Allah ce li yaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa ga mi, zuwa ga ita matarsa. In gane ko? To shine Allah ya ce khalaqakum min nafsin wahida thumma ja'ala minha zawjaha, sai Allah ya sanya daga wannan rai ya sanya mata matarsa. Allah ya ce wa anzala lakum, Allah shine ya sabkar lakum domin ku, ya sabkar da mi min al'an'ami, daga dabbobi na ni'ima. Allah ya saukar muku samaniyata azwajin, nau'uka guda takwas. Kun ga sai Allah ya yi amfani da mi anzala.
Ko mun san ce anzala abin da saukar da shi ake yi. Wa anzala lakum min al'an'ami, kenan sai Allah ya saukar domin ku, ya saukar da nau'uka takwas na dabbobin ni'ima. Kenan min ad-da'ani sunaini wa min al-ma'az sunaini, ko ba haka ba? In ka ɗauko ad-da'ani sunaini, tunkiya da rago, wa min al-ma'az sunaini, in ka ɗauko busuru da akuya, min al-ibli sunaini, in ka ɗauko raƙumi da taguwa, wa min al-baqar sunaini, ga saniya kuma ga mi, ga sa. Kaga su ne nau'uka guda takwas. To Allah ya ce wa anzala lakum, ya sabkar. In ka ɗauki abin nan gundarin Qur'ani ba tare da fassara maluma ba, sai a yakte sai ka ce an sabko daga sama, ayo ruwan su kenan, ayo ruwan su, ko ba haka ba? A ayo ruwan su daga sama, an kawo ruwan su. Akwai wanda ta ba tarihin an taɓa yin ruwan dabbobi daga sama aka sako su. To in ka bi tafsiri ya ce a mina anzala lakum ana aujada lakum, Allah ya saman muku saboda daga gare shi ne. Mun gane samuwarsu daga wane ne? Daga gare shi ne. Kamar can da ya ce wa anzalnal hadida, an taɓa ruwan ƙarhe, amma kuma Allah ya ce anzalnal hadida, ya saukar da ƙarhe daga sama kenan ko? Kuma can da ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan, ya ko ɗaya annabi Adam, Allah ce qad anzalna alaikum libasan, mun saukan muku tawahi daga sama, ko ba haka ba? An taɓa ruwan tawahi? To an taɓa ruwan ƙarhe? Kaga duka wannan ana karantar da mu duka wannan ta sanadiyar ruwa ne. Hatta dabbobi ma da Allah saukan muna da ya ce wa anzalakum minal an'ami, duk in ka dibi asalin daga ruwa ne, duka asalin daga ruwa ne. Ta sanadiyar ruwan da Allah sabko ne dabbobi Allah ke harkar da tsiro su ci su sha har su ji daɗin jima'i su ta ayyafa. Mu ma kanmu ta sanadiyar ruwan da an saukar ne mu ci abinci mu sha har mu ji daɗin kusanta iyali har ta ayyafa. Hatta ƙarhe ta sanadiyar ruwa ne Allah na saukar da ruwa, ai hatta dutse da kuke gani yana gingata, yana girma ne. To asalin ƙarhe daga mi ne? Asalin ƙarhe daga dutse ne. Yalla mun fahimta. Asalin ƙarfa da kuke gani Allah ya halice su ne daga dutse, daga dutse. Shi yasa Allah ya tashi bayanin tsaurin zuciyar Bayahude sai shi misali da mi? Da dutse. Dan ba a misali da ƙarhe. Kana ganin da ƙarhe da dutse wa he shi mai da huta? Dutse. Ƙarhe da kasa cikin huta da ya sha huta ya narki. Yalla mun fahimta. Amma dutse ha shi na nan yanda yake. Shi yasa ma alƙiyama sai Allah ya bayan wanda za a sai yawo huta, Allah ya ce wa qudu hannasu wal hijara, duwatsu Allah ke bayani, bai batun karofa. Yalla mun fahimta. Ya Allah ke bayanin zuciyar Yahudawa bushe wata, sai Allah ya ce ta hi duci, ta hi duci bushewa, saboda duci shine kan komi. Ya Allah zai bayanin girma, duk girman ka ya ce ba za ka yi da duci ba. Mun gane, saboda duci ya yi ƙarhi. To duka wannan ta sanadiyar wanda Allah ke saukarwa ne a samu dabbobi, ta sanadiyar wanda Allah ke saukarwa ne muke samun tufafi. Hatta tufafin nan da muke sayyawa asalinsu daga kaɗa ne, asalinsu daga fatun dabbobi ne. Duk in ka dibi tarihi dukkan wannan daga ruwa ne. Duk abin da za mu sayyawa mu ci ta sanadiyar ruwa ne. Shi yasa ce wa ja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy. Daga ruwa ne Allah sai ya rayu komi. In babu ruwa komi zai tsaya malam, komi zai tsaya. In gane ko? To shine Allah ya ce wa anzala lakum minal an'ami thamaniyata azwajin, ya sabkan muku daga dabbobin ni'ima nau'uka guda takwas, kamar dai kace awjada lakum minal an'ami dai. In gane ko? Allah ya ce ya khuluqukum fi butuni ummahatikum, Allah yana halitta ku a cikin cikunan iyayenku. Allah ya ce khalqan min ba'di khalqin, halitta baya halitta. La ilaha illallah, halitta baya halitta. Annan hadisi na manzon rahama ya bayyana muna digon mani, harkon halitta ɗan adam ɗigon mani, kwana 40 ya juya daga mani ya zan jini, kwana 40 kuma ya juya daga jini ya zan tsoka. Wata 4 an ƙara halitta kowa. Ɓangaren wata tsoka a mayar da ita ƙasusuwa, ragowar tsoka a lulluɓe ƙasusuwa da ita, kamar yadda bayani ya sha gabata. To shine khalqan min ba'di khalqin. Allah ya ce kuma me? Fi zulumatin thalasin, a cikin duffai guda uku. La ilaha illallah. Dunnan da muke mun yi zama cikin dufai guda uku. Mun yi zama cikin dufai guda uku. Kaga abin nan ga duhu na ciki. Mun gane ko? Duhu na ciki. Sannan ga duhu Na abin nan, wata yana wadda Hausa ga cewa uwar gari, wadda yan ka yaddo jariri cikinta ne. Sannan kuma ga duhu na ma'aihuwa, ga duhu na ma'aihuwa. Duka ɗan adam ya yi zama cikin wannan marhala. Kuma kadiba lokacin da ɗan adam yake cikin wannan marhala, ita ce marhala mafi haɗari gare shi, ita ce marhala mafi haɗari, ko ba haka ba? Kadiba yadda kake cikin cikin ma'aifiyarka, kana ɗigon mani, ka zan tsoka, abinda ka zan jini, ka zan tsoka, an ka halicce ka. Yanzu misali, cikin wannan marhala da kake, ka yi makanka wani abu? In wani abu to ka iya kare kanka? Duka Allah ya kare, Allah ya kare ka, fito ga ka jinjiri, Allah ya kare ka. Amma sai ka shigo duniya, sai a fara kulumboto, a yi abin da za a kare shi daga kandu, a yi abin da za a tsare shi daga kaza. Duk abin da an kabi, inda ba shari'a ba ce wadda annabi ya karanta, aikin banza ne, aikin banza ne. Kuma ɗabi'a ce ta mutane wadda Allah bayyana muna. Ba ga ta Allah da ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Sai Allah ce falamma tagashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma asqalat. Kowane magidaci idan matar shi tana da ciki, falamma asqalat, lokacin da ciki ya girma, da'awa Allah, ba abin da yake sai addu'a, addu'a kawai. La in ataytana salihan lanakunanna minash shakirin. Wallahi Allah, da ka sa dan nan ya hito lahiya lau, ina za mu yi godiya, za mu zan salihan bayu. Falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma. Yana hitowa lahiya lau da gabobi na lahiya lau, ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma. Sai a fara kulle kulle, a fara dame dame, a fara tofe tofe. Duk abin za a kulle, duk abin za a toha, in dai ba karantar annabi ba ce, ayi shirka. Kaga ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, cikin abin da Allah ba su ake sai ya shirka. Wani ma to wajen suna, ga sunan Allah Abdullahi ko Abdu, sai a ɗauko wani sunan da bai da asali a ce Abdu ya abusa, Abdu kaza. Kaga tun na mai ba wani baban Allah. Shi yasa wajen sanya sunaye ku riƙa kiyayewa. Sunan za ka sa ma ɗanka, sunan za ka sa ma ɗiyarka. In an jingina shi da Abdu kaza ko Amatu kaza, ya za suna ne daga cikin sunayen Allah. Mun gane ko? Amma duk sunan da babu shi daga cikin sunayen Allah ka saya wa ɗanka Abdul kaza, to kaga akwai matsala, akwai matsala. Sannan kuma a fara ɗame-ɗame, a fara ɗame-ɗame, ko a fara ɗama mai layu da dagumma daban-daban. Allah ya kare mu. To shine kun ga duka wannan yana karantar da mu lalle lokacin da kake cikin ciki, lokacin da shike shine mafi hatsari gare ka, Allah ya kare ka, to ina da bayan ka fito duniya?
Gaskiya.
Ina da ka fito duniya? Eh, ai tun ya kamata kai godiya ga Allah, ka san da ba mai yi sai Allah. Ka diba lokacin da kake cikin ciki, yanda Allah ya sanya ma hayyacin abinci ka, cin ka da shan ka, ta zuciya ne fa, ta zuciya ce, kuma ta abin nan, ta ma'aifatan, ta ma'aifiyarka. Duk abin da ta ci sai Allah ya sanya ma wani bututu, Allah sai ya ma wani bututu, duk abin da ta ci sai ya amfani kana cikin ciki. Dan ka san da Allah shine ke yi, shi ke kula da cinka da shanka da lafiyarka. Kana shigowa duniya sai Allah ce ku taushe wata hayya, shikenan ta ƙara aiki. An ka taushe, an ka yanke wata hayya ma, an ka ɗaure, ko ba haka ba? An ka ɗaure cibiyar ta koma, yanzu ka koma ci da baki kake ci. Allah shi ke kama abin da kake ci, amma har da haka Allah bai iya ba. Da adam ba. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce fi zulumatin salasin, a cikin wannan dufai guda uku. In gane ko? Kenan duhu na farko shine duhu na abin nan, duhu na ciki, wa abin nan warrahimi da ma'aifa, wal mashima da kuma mashima, ita ce wannan yanatan wadda ake cewa uwar gari, tsohi ke ce mata uwar gari, uwar gari. Na'am. Allah ce zalikum, mai muku wannan ya kula da halittar ku tun kuna ɗigon mani har ku zan jini, ku zan tsoka, Allah ya lulluɓe wannan tsoka da ƙasusuwa a busa muku rai. Zalikum, mai muku wannan, Allahu shine Allah. Allahu shine Allah. Wane Allah? Rabbukum, Ubangijinku, wanda lahul mulku, shi yake da mulki, mulkin kowa da komai yana ga hannunsa. La ilaha illahu, sama da ƙasa ba abin bauta da cancanta sai shi. Kai, Allah ce fa anna tusrafun, wata gana ke juyar da bayu kai.
Ta ƙaƙa ake juyar da su? Gashi an faɗa musu mai kula da halittarsu da abincinsu, kai kawansu, duka an bayyana musu wane ne, Allah ne. Wa Allah ta tofa anna tusrafun. Da Allah ta ƙaƙa ne ake kawar da su? Yanda Allah mutum nawa bar Allah ya kama wani abu. Eh? Wani kuma ganin shi yanzu na kama hayya. Kai wani ashe tun da dai cikin duhu na muke, ashe yanzu na muka gano hasken abin. Wai shirkar da ya fara yanzu shi yana samun kuɗi, yana samun abin da yake so, wai ashe yanzu na kama hayya, ashe da duk zama banza ne suke. Kai, Allah akwai hankuri. Wallahi Allah akwai hankuri. Kuma duk shekar ta ga ta ɗan adam fa, idan ya tuba ya gyara kuma sai Allah shi karɓi tuban shi. Ka dai butulcin shi ke ma Allah fa. Yadda Allah abincin shi da abin sha ne komi Allah ya ce shi ne. Falanzur insan ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'an'amikum. Duka abincin ku Allah ya ce ni ne. Ni ne. Kadibi Allah ce falanzur insana mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Halittar ka ni ne, cin ka da shan ka duka ni ne. Amma duk da wannan sai ga ɗan adam ya karkata waje wani ya bar Allah. Ɗan adam kenan. Duk cikin halittar Ubangiji ba mai ma Allah butulci ira kamar ɗan adam. Wallahi, shi yasa Allah ce innal insana li rabbihi lakanud. Kaga ɗan adam, innal insana, kaga ɗan adam, al insanu huna al kafir. Kaga kahiri li rabbihi, game da Ubangiji ne, lakanud, butulu ne wallahi. Karka ce bai sani ba, wa innahu ala zalika la shahidu, ya sani. Wa innahu li hubbil khair la shadid, game da kuɗi tsanani gare shi, yana da tsananin kuɗin da kuɗi, yana iya shirka saboda shi. Kuma shine Allah ya bayyana ƙarara, wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Duk halittar Ubangiji wa Allah ce ɗan adam ya kowa jayayya, ya kowa musu da jayayya. Saboda musu da jayayya na ɗan adam, Allah da ya halicce shi ya san Allah ne ya halicce shi, amma gashi wa daraba lana masala wa nasiya khalqahu. Qala may yuhyi al-izama wa huwa ramim. Wa da adam ya ɗauko kashi yana murza kai wa iya halitta wan kashi ya mai kada sabo halitta ta bayi ya rage haka. Ya manta da Allah ya halicce shi. Mun ga cikin surata Yasin. Kade yanda Allah ke biya ɗan adam mataki bayan mataki, kuma ya ta kama dalilai, ya ta kama dalilai. Kadi ba hankurin Ubangiji. Shi yasa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama ya gaskiya, ya ce ba wanda kai ga Allah hankuri. Wallahi ba wanda kai da Allah hankuri. Kariba Allah ya ta kama ɗan adam hujja bayan wata bayan wata, wata bayan wata, wata bayan wata. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum alhaq. Allah ce za mu ta gwada musu dai ayoyin mu a cikin kawunan su, a cikin sararin sammai, ga hinan dai, wa har su gano gaskiya. To in ba Allah wa lallashi mutum haka, kai ko ɗan ka ma kai lallashi, ya ce mama kaza nake so, ka so mai, bai bar kuka ba, ni kaza nake so, ka so mai, da Allah na uku ba da shi zaka yi sakar ina tallashin ka kana bata mir, ko ba haka ba? Amma ka diba Allah yanda yake maka. Kai, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Da shine Allah ya ce zalikumullahu rabbukum lahul mulku la ilaha illa hu. Allah ya ce fa anna tusrafu. Na'am.
إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون. إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce in takfuru, ha idan kun kafirta, kun kahirce ma Allah ya ku bayu, Allah ya ce ku sani fa inna Allah ganiyun ankum, Allah mawadaci ne daga barinku. Kun gane?
Saboda shi Allah la tanfa'uhu ta'atu man ata wala tadurruhu ma'asiyatu man asa. Da'a mai da'a ba ta amfani Allah. Ta yadda kahirci mai kahirci bai cuta ma Allah. Kenan in ka yi imani amfanin ka ne, in kahircin ka yi cutar ka ce, kai ne za ka cuta ma kanka. To shi Allah ganiyun ankum, mawadaci ne daga barinku. Saboda ko ba ku yi ba, ku dibi yawan mala'iku malam, ku dibi yawan mala'iku. Annabi ya ce kowace sama daga cikin samman nan akwai mala'iku, ba za ka iya samun fili wanda hortanka uku ko huɗu za ka azawa ba, face za ka aza su bisa fikafakan mala'iku, face za ka aza su bisa goshin mala'iki ya sujada ga Ubangiji. Annabi ya ce abbati sama, sama ta ce ƙaƙƙaƙ. Annabi ya ce fa haƙƙullah an ta iqta. Kai wallahi gaskiyarta ko ta yi wannan ƙaƙa da gaskiyarta, saboda ba za ka samu hilin da za ka aza farce huɗu ba a cikin sama face bisa hokin mala'iki ne ko bisa goshin mala'iki yana sujada ga Ubangiji. Kuma Isra'i da Miraji da an kai da annabi, mun gan cikin suratul Isra'i, annabi ya ce akwai Baitul Ma'mur, kowane ini mala'iki 70,000 ke shiga suna yin ibada. In sun ka kare sai su sha layi baya, wasu su zo, waɗanda sun sha layi baya, annabi ya ce sai alƙiyama ta tsaye ba su komo ba saboda yawan mala'iku. Falladina inda rabbika la yastakbiru an ibadatihi. Su wasu girman ka tayi ne suke yi, saboda su yanda ka ga lumfashi, yanda Allah hore mana lumfashi malam, ku di lumfashi da muke yi, mutum ya taba gashiya da lumfashi? To haka ne Allah hore musu tasbihi malam, haka ne Allah hore musu ibada. Yanda dai ka san baka gajiya da lumfashi, shaidar da kake yi baka gajiya da ita, duk ragancin ka ku in ka kai da mi zama a nan kosa, ba ka taba cewa Allah ne shaidar gani na gajiya kamata in dai kosan tare minti 5 in nan huta.
Ina wa mutum.
Wane mutum ko?
Gaskiya.
To su yadda an ka hore mana lumfashi, haka Allah hore musu tasbihi, haka Allah hore musu tasbihi. To haka ma alƙiyama in mun shiga aljanna malam, yanda muke lumfashi haka an ka hore muna tasbihi da komai, babu gajiya, babu gajiya. Shi yasa da aljanna bai gajiya. Duk abin da zaka sai dai kai saboda godiya ga Ubangiji, saboda jin daɗi, ba wai ka gaji ka gaji ka fice ka bari. To kun ga mala'ikun da as-sama, in ma mun ce mu yi tawaye mu bauta ga Allah, su ba su bari. Shi yasa in mu yi amfanin mu ne, in ba mu kuma cutar za ta koma gare mu, Allah ya kare mu. Shine Allah ya ce in takfuru, har idan kun kafirta, kun ki bauta ga Allah, kun ki da'a ga Allah, fa inna Allah ganiyun ankum, Allah mawadaci ne daga barin ku. Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Duk da wannan amma ku sani, wala yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda ma bayinsa kafirci ba. Wallahi malam, Allah da ya halce mu ya yi tausayin mu da kowa. Kadiba yadda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya bayyana masahabbai, wata ra'ayi to da waje wata gazuwa, wata ma'aifiya hankalinta ya tashi, tana ta neman ɗanta, tana ta neman ɗanta, tana ta neman ɗanta, hankalinta ya tashi. Ashe manzon rahama ya lura da ita, ya ce masahabbai, ku diba wata tambayewar Allah, tana ta biɗa, sai can ta ga ɗanta, ta yi gudu ta rungume shi tana jin daɗi. Annabi ya ce yanzu waccan ma'aifiya kuna ganin tana iya jefa ɗancan nata cikin wuta? Su ci haɓa annabi, diba ganin shi ma da ba ta yi ba hankalinta ya tashi. Sai annabi ya ce wallahi Allah ya yi tausayin bayunsa fiye da waccan ma'aifiya da ɗanta. Allah ya yi tausayin bayunsa fiye da waccan ma'aifiya da ɗanta. To ashe in ka ga Allah ya jefa bawa wuta, abin ne ya kai inda ya kai. Shi yasa shi kai ne ɗan za ka tambaye shi, zai karanta da kai ya cancanta a jefa shi wuta.
Gaskiya.
Shi yasa ba wani wanda a jefa cikin wuta face shi da kai ne ya san da ya tabbata, ya tabbata, sun tabbata cewa su ‘yan wuta ne. Fa atarafu bi dhanbihim, su da kansu sun yi itirafi na laifukan da sun ka aikata, kuma su da kansu sun san sun cancanta shiga wuta. Shi yasa in kaga Allah ya jefa bawa wuta mala abi ya kai inda ya kai ne, saboda kahirtan da ɗan adam yake Allah bai yarda mai ba, wala yarda li ibada ya kufur.
Allah bai rima bayonsa kahirci ba, baya son bayu su zan kahirai, baya so. Allah ka kare mu daga aikata kahirci, Allah ka kare mu. To wannan kuma maluma sun ce ashe har wannan shi ke karantar da kai, ashe duk wanda ya kafirta wallahi bai cuta ma Allah da komai ba. Kuma duk yanda zai kira da imani inna alqiyama, imani shi bai amfani sa, saboda mi nan ya zan kahiri. Allah bai so ne da kahirci, amma ya yarda ya zama da kahirinsa. To eh, alqiyama ta tsaye ce ya yi imani, imani yana amfanin sa. Ga abin da ya zaɓa maka ne tun nan duniya. Allah ya ce
In tashkuru.
Wa in tashkuru, wa in tashkuru, kuma idan kun kai godiya ga Ubangiji, kaga wannan yana bayyana mana wace irin godiya ake nufi. Ibada, bauta ga Ubangiji shine ashkuru. Allah ya maka ni'ima, ya baka hankali, ya baka lafiya, kai amfani da wannan hankali da wannan lafiya cikin bauta ga Allah. Allah baka kuɗi, wannan kuɗin kai amfani ka saya cikin aikin Allah. Allah baka ilimi, wannan ilimi da Allah baka kai amfani da wannan ilimi ka karantar da bayan Allah, ka nuna musu haƙƙin Ubangiji wanda yake a kansu. Duk ni'imar da Allah baka, ka juyar da wannan ni'ima cikin ni'ima, cikin bauta ga Allah. Shine godiyar da ake nuhi, ba ha godiya ta baki ba. Dan saboda inda godiyar baki ta ake nuhi nan, ga dukkanin mawadata marewata sun sha, ya ce muna godiya. To da Allah inda godiyar baki ake nuhi, Allah na zarge wani wasu zakka, fala ta ce fa wailul mushrikin allazina la yu'tuna zakka. Ha, da Allah na fito a zal qurba haƙa wani miski, ya ce da kai godiya shikenan. To ashe ba godiya ta baki ake nuhi ba, ba na godiya ta aiki, kamar yanda ayoyi da yawa sun ka bayyana. Ga misalin da Allah ya muna, ya ce i'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadiy shakur. Ya ku iyalin Dawud, tun daga kai annabi Dawud har iyalinka, ku yi aiki na godiya ga Allah. Aiki ake nufi. Sai Allah ya ce wa qalilun min ibadiy shakur, kaɗan cikin bayu ake samun Allah ya musu ni'ima su juyar da wannan ni'ima cikin bauta ga Allah, cikin godiya ga Allah. Ashe godiyar da Allah yake ne shine bauta. Shi yasa ya ce la in shakartum, shi yasa ita wannan godiya take da ka'ida, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da karantar da kai ashe ba godiya ta baki ake nihi, a godiya ta aiki. Duk ni'ima da Allah ya baka kai godiya gare shi ne ka sanya wannan ni'ima cikin da'a ga Allah. To shine wa in tashkuru, ha idan kun kai godiya, yardahu lakum, Allah zai yarda ku. Kadiba Allah ya baka abu, ya ce ika za da shi zai yarda da kai. Amma da Allah mutum nawa suke neman yarda Allah? Kai wallahi dan adam in kana neman mai zalunta kansa da kansa bai kai dan adam ba. Shi yasa Allah ce innahu kana zaluman jahula. Dan adam kai ne bai bari ba, zaluman, saboda tsananin zalunci shi hakan shi bai bari. Saboda gashi Allah bayyana mai ika za zai yarda da kai, yaki waye zalunta kansa. To wanda ya zalunci kai ne ya kake ganda wani wanda shi kai ne bai bai kanshi ba, to ina da wani in ba mai aula. Gashi Allah ya ce ga abin da za ku iya da ku, kuma ba sai ni'ima ta kuɗi ba, duk ni'imar da Allah baka juyar da wannan ni'ima sai ya ta cikin da'a ga Allah, wallahi Allah zai yarda da kai. Kuɗi Allah baka, juyar sa cikin da'a ga Allah. Ilimi Allah baka, sai ya cikin da'a ga Allah. Ƙarfi Allah baka, in amfani da ƙarfi na cikin da'a ga Allah. Duk abin da Allah baka sai ya wannan cikin da'a ga Allah, wallahi Allah ce zai yarda da kai. Shine wa in tashkuru yardahu lakum, wallahi kun ka godiya Allah ce zai yarda ku. Allah ya sa mu cikin bayan ku masu godiya. Allahumma ja'alna minash shakirina. Allah ya ce ku sani alqiyama wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laihi wata rai. Alƙiyama wallahi idan an tsayu wata rai ba ta ɗaukar nauyi wata rai. Ko da ma'aifi ba za a loda ma ɗanai laihin shi ba. A ce to ai nan duniya kana ɗauke da nauyi ne, kai ke ci ne, kai a sha ne, ko nan zuwa a gwada a ɗora ma nauyin ma'aifi. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Wani Allah ya ce wa in tadaw mithqalatun ila himliha La yuhmal minhu shay'an walau kana za qurba. Da nauyi kaɗan cikin nauyukanka, ka kire danginka, ɗanka ko ƙananka ko babanka, makusancinka, ko wani iri ne, zuwa ya ɗauka ma, Allah ce ba zai ɗauka maka ba, saboda kowa ta kai ne yake yi. Wala taziru waziratu wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai. Ashe duk abin da kaga an loda ma alƙiyama, abin da ka aikata ne. To akwai akasin wannan. Nan ana nuhin ma'aifinka ba zai laihi a ɗora maɗa, ɗa ba zai laihi a ɗora ma'aifi. Duk kusancinka da wani ba zai laihi a ɗora ma ba, ta yadda ba za ka yi laihi a ɗora mishi ba. To akwai kuma akwai akasin haka. Yanzu misali, nan duniya wane gashi ya ta ci amana suwa ne, ya ta cin naman suwa ne. Mun gane cin nama gigara, wane shi huce a tayi da shi, ko ka zagi wane, ko ka yi ma wane ƙazafi, ko ka zubar da jinin wane. To wallahi alƙiyama sai an ɗora ma zunubansu. Baya cin karo da wannan aya. Shi wannan wani ba zai lahi a ce a ɗora ma wani ba. To amma wajen biyan bashi, wajen biyan bashi malam, wajen biyan bashi, saboda alƙiyama ba za ka zo da kuɗi ba, balanta ce wannan biya ta kaza, bari in biya shi. Alƙiyama da abin da ake biyan bayu, ana biyan bayu ne da zunubai da kuma lada. Misali, wane ne gashi nan duniya yana aikata aikin ƙwarai, yana aikata aikin ƙwarai, wa akhara sayyi'an, kuma wani ɓangare ga lalakun ayyuka, iya zauna fada awa ɗaya, awa biyu, hirar mutane ce ake ta yi, a tsoki wancan, a zagi wancan, a yi ƙazafi da wancan. Alƙiyama wallahi a ƙaddara an auna aiki ne sai shiga aljanna, to sai a juyo fashi, ina haƙoƙin mutane suke a kanka? La haula wala quwwata illa billah. Kuma alƙiyama Allah ce balil insanu ala nafsihi basira, ko ne yana da basira. In hagararen mutum ka taɓa yi nan duniya, in baka nemi yahi maka ba, ba tuba ba ga Allah, wallahi hagararan nan sai ka tuna da shi, kuma shi kai na ya tuna. Wallahi ga da shiga aljanna sai wani zaburo, ya Ubangiji, wani bawanka, ya Ubangiji, kai mai adalci ne, duniya ya yi min ƙazahi wallahi. Sai Allah ce eh, ƙazahin da ya maka lada kaza ke zuwa biyanka, in lada 20 ta sai a bashi, sai an biya shi. To ga wannan shi ma, wallahi ya Ubangiji, duniya ya zage ni, ya zagan ban rama ba. Sai Allah ce zo a biya ka, sai a biya shi. Wani ga can ya hagarare shi, shi ma a biya shi. Annabi ya ce haka za a ta biyan mutane, wanda ya ci namansa, wanda ya hagarare shi, wanda ya ci amanarsa, wanda ya zuban mai jini, wanda ya ma ƙazafi, sai an biya kowa, sai ladar duk ta ƙare, kuma a shiga ragowar mutane can ba iya da biyan su ba, kuma babu lada. Kaga ba za a ce shikenan ba, to ta ku yi hankuri, ya ce a kuna da zunubai, ai ku zaka. Sai a ta ɗauko zunubansu, wanga da kaɓace shi sai a ɗauko zunubi a loda mutum. Kakin a jawa mutum ya zama mufallas, bai da kami, zunubai kuma su yi mai yawa, sai a ruga shi a yi da shi. Ya ɗauki lahin mutane ko bai ɗauka ba? Ke shi yasa wallahi annabi ya bayyana muna duk wanda ya sa akwai haƙƙin ɗan uwansa a kansa, ya yi niyya ya bi wannan haƙƙi. Tun ba a zo alƙiyama ba, annabi ya ce ranar da babu dirhami ko dinari in ban da aikin ƙwarai kawai da shi za a biyan mutane da lalakwa ayyuka. Ashe akwai aiki gaba gare mu, akwai aiki gaba gare mu. Wani shi shina nan tsananin son labarai, iya zamna to jiran ɗaya shi a ta kamar rahoto, a ta kamar labarai. Eh, in ma ba kai saurin zuwa sai an kira kai kai goga kana ina da Allah ma ta jira ka fara ta cika iyaka jiro. Wai sun yarda a ta ɗauko musu yararkin mutane, ai wani ya ci kaza, ai wani kaza, ai ba ku sani, ai wani sun rabu su da matar shi, a da mun san da iska, ai ba zuwa ko ina, a ba zuwa ko ina.
Ba zuwa ko ina. To ai kun ba haka, ai ba ma shi adda matsala. Ai kwanan baba kuna ji an ce ai ma wata ciki ba ko ba shegen nan na ba. Wani wannan a wannan ai mi abba iya ba. Annabi abba iya wannan kai. Akan mu ɗauko musu idan kam wasu na ganin daidai ne. Ba ma ki ayyukan da sun ka aikata sun tuba ga Ubangiji. Kuma kuna nan kuna ta cin namansu. Alƙiyama ta tsayu a ta ɗauko ladaku ana biyan su. Kana ganin nan duniya a shararai na sai su ne adda girma wajen Allah. Shi yasa yanda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Shine kawai mai hita. In ba alheri na zakari ka bi bakinka. In kuma kaga fadan nan da kake zama cin naman mutane ake ka barta. Dai yanzu wallahi fadodi fadodi wanda ake cin naman mutane, karka ce sai fada ta 'yan kasuwa, duk kategori na mutane, hatta fadodin malumma, wata wani majalisi na malumma, wani ma da littafi zaka zo a buɗe an fara karatu, an fara karatu, sai a ce kai ina labari ba mu ba mu sha. Wai malami ne karanta da wani ɗalibai, wai ana karatu yanzu sai a tsaya hira. To yana hai
Wa matsala.
Inda ake nema a gyara tana banna take. Ko ana cikin karatu sai a zuwa a ɗauko hira, a liƙe littafi a ta ɗauko hira. Kai ka zo a yi ma karatu ka sai a riƙe ka a tsatsula lamar hira, a ɗauko hira wancan, a ɗauko hira wancan. To Allah ya gyara ɗabi'o'inmu. To shine Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra. Allah ya ce summa ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga ubangijin ku ne marji'ukum za a mayar da ku, makomata ga Ubangiji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mu daga can muke kuma can za mu koma, can ne makoma. To shi ne Allah ce sannan zuwa ga Ubangiji kuma koma take. Fa yunabbi'ukum, sai ya labarta muku bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kun ka aikata. Wala to abin da mun ka aikata sai Allah ya labarta mana, sai Allah ya labarta mana. Shi yasa kullu ake son mu ta tuba zuwa ga Ubangiji. Wallahi alƙiyama da Allah ya kere ta yau mutubula sara'ir, ranar tona asiri malam, duk abin da mutum ya in bai tuba ga Allah ba, bai ba masu haƙƙi haƙoƙinsu ba, to alƙiyama malam can ne za ganin fallasa, tana da ganin tona asiri. Shi yasa bakan da mai addu'a ta babanmu malam Shehu da ya koya mana wannan addu'a tana da muhimmanci, ko sha da ce ta Allahumma asturna yawma tubula sara'ir, Allah ka tuha mana asiri ranar tona asiri. Wallahi malam, kai niyya ka tuba ga Allah, mu yi niyya mu tuba ga Allah, wallahi alƙiyama tana zuwa. Duk abin da mun ka aikata Allah ce sai ya labarta mana. Duk abin da muka aikata da na ƙware da lala, ashe mu yi niyya mu tuba kuma mu ci gaba da aikata ayyukan ƙwarai. Lalukun ayyukan da muka tuba akan su mu yi ƙarfin zuciya, saboda ita rayuwa faɗa ne ake da ita wallahi, kuma da faɗa ma juna gaskiya. Duk mutum da kunga shi na ya kamo matsala cikin tahiya, iya zaka bai ɗauko hira kowa hira mutane, ku taka mu burki ku yi mai nasiha, wani kar ka ƙone mu dan Allah ta mana asiri, kar ka ƙone mu. In ka san ba hira alkhairi zaka zawa da ita ba, dan Allah kamar zaka ba wurin gaba. In kuma shine adda wuri ne, wallahi in ba kamar ɗauko mana hirarrakin mutane za mu bar zakwa wurin ka. Amma wallahi in son raina biyar ku ya kun ka iya wani mu zama da shi ya zan dole, to sai ku shiga uku. Allah sai ku shiga uku. Babu wanda an ka ce ka zamna tare shi kuma ka san ɓanna ce yake aikatawa. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Dole suke azzalumai kar karkata zuwa gare su, ka ce baka da wurin zama sai can, ka shaidenka. Fa'arid anhum hatta yahulu fi hadisin ghayruhu. In ma ka an haɗo ko hira, ka tai ka bar wuri har lokacin da aka komo hira ƙwarai. Amma in kana bai son ran mutane wai baka ba abin da ka iya haɗi, to akwai matsala. Fadodi daban-daban suna nan suna jira a kawo musu rahoto. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan zuwa ga Ubangiji kuma take, fa yunabbi'ukum, sai ya labarta muku bima kuntum ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa. Innahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne dangane da abin da a cikin zuciyoyin bayu. Kuma alkiyama wa husila ma fi sudur, duk abin a cikin zuciyoyi sai an bayyano da su, sai an bayyano da su. Abin da nan duniya ɗan adam yake boyewa yau gashi bayyane.
Allah ka tawo mana asiri duniya da lahira. Na'am.
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Ƙara mu gaba.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Abada.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Hasbuka, hasbuka. A bar mu tare da ulul albab, ko ba haka ba? Ya yi a bar mu cikin ashabin nari. Ya Allah ka kare mu. Insha Allah ne ya kamata mu dakata, saboda wannan aya guda ma da malai ya karanto aya ce wadda tana da bayani. Allah na bayyana mana siffofi wanda suke kahirai. Ɗan adam idan musiba ta shahe shiga abin da yake faɗi, ya yi kowa kira Allah, amma da kuma matsalar ta kawar ta kawo, Allah ya musa ya mai ita da alkhairi, ko shi kenan sai ya komo akan ɗabi'arsa. Allah ya kare mu. To Allah zai bayyana mun ɗabi'o'i ne na kahirai. Kahiri shine idan ya shiga musiba yake roƙon Allah, idan Allah ya kurye mai wannan musibar sai kuma ya komo akan ɗabi'ar shi ta lalata. Ashe su mutanen kirki sai Allah ya bayyana muna idan ka shiga cikin matsala, kana cikin da kana aikata holiya, idan Allah ya jarabe ka da musiba ka tuba ka roƙi Allah, in Allah ya kurye maka wannan musiba, komowa kake na ƙwarai, sai ka ci gaba da bauta ga Ubangiji. Amma kahiri shi a komowa yake akan lalar ɗabi'arsa. Insha Allah wani sati za mu tashi akan wannan ayoyi. Muna roƙo abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana ɗaya cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakaniki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Ya Allah, wannan sabon shekarar ta kama ta musulunci, alkharan da ke ciki Allah ka ba mu, shari da bala'i wanda ke cikin ta Allah ka kare mu. Ya Allah, wannan shekarar ta gabata abin da mun ka aikata cikin alkhairi Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Abinda muka aikata na kurakure Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasar tamu da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko ina ya Allah. Allah ka shayar da mu ruwa na rahama ba ruwa na azaba ba. Allahumma aghithna ghaysan mubarakan wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma aghithna ghaysan mughithan mari'an mari'an nafi'an ghayra darin ajilan ghayra ajil. Allahumma asqi ibadaka wa bahaimaka wa anshur rahmataka wa ahyi baladaka almayyit. Ya Allah, marasa lafiya gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya, musamman ma'aifiyanmu uwar Rashidan suna likita tun shekaran jiya kwana 3, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya, Allah ka ba ta lafiya. Da sauran marasa lafiya duk inda suke, gida ko asibiti ko daji, Allah ka ba su lafiya. Musulmi da ka karɓi rayukansu Allah ka sa su huta. Mu da mun kai sarau Allah ya kyauta makoman mu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.